Ga wani back to sender da ikon Allah. Duk jifan da maƙiyi ke ma ko maƙiya, to sai ya koma mata da ikon Allah. Wannan sirrin mujarabi ne. Abin da yasa na fito da wannan sirrin yau, kan masu cewa na karya, na karya, amma abin har yau ya ci tara. Na karya, na karya, abin ya ci tara. Duk in an mun duba za a ce baki ne ido, in an mun istihara za a ce baki ido, kuma kayi kayi abin har yau yaƙi. Da ikon Allah ga wannan sirrin zai amfane ki, zai amfane ka. Dan uwa, abin da nake buƙata yau sharing. A sharing dan Annabi Muhammadu, kuma aiwa Annabi salati. A sharing za ka yi ne dan yan uwa musulmai duka su amfana. Salati kuma ka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A salati kawai da ake wa Annabi Muhammadu a comment section, a shi kadai yana ƙara samun farin ciki, yana ƙara mun ƙwarin gwiwa, da kuma godiya da ake kira a yi abubuwa na alkhairai wanda ba su faɗu. Kuma duk abin da ya kawo wannan, a jaraba sirrin da ake yana yi shi ya kawo wannan alkhairan. Dan uwa, ga wannan sirrin. Ya kasance kana waje amma an sa ma ido yayi yawa, jifa wannan ana dai so ka bar wajen, da ikon Allah ƙarya suke yi. In sun yi so 1000 zai koma masu so 1000. Duk wanda ya iya allon shi ya wanke. Eh, shi da yake yi din, in bai iya allon shi ba, wallahi allon zai kwaɓe mai. Wannan sirrin back to sender ne da ikon Allah. Sirri ne na bismillah, sirri ne na bismillah, sirri ne na bismillah. Abin da ake so, za ka samu alƙalami. Wannan alƙalami na rubutu wannan, za ka feƙa shi guda 41. Za ka feƙa shi guda 41, kowanne ka feƙa shi kamar yadda yake haka. Ka feƙa kowanne ɗaya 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 har guda 41. Duk guda ɗaya alƙalamin, duk guda ɗaya, guda ɗaya, duk guda ɗaya alƙalamin. Za a rubuta ƙul a'udhu bi rabbil falaki, ma'ana za a rubuta falaki ƙafa ɗaya da shi har ƙarshe, har ƙarshe za a rubuta falaki ƙafa ɗaya da shi. In baka gane ba, dan Annabi ka samu ɗan uwa almajiri, ɗan uwanmu kenan, a za ka iya bashi ka ce ya rubuta ma falaki ƙafa ɗaya da kowane alƙalami. Duk alƙalamin da aka rubuta ƙul a'udhu bi rabbil falaki ƙafa ɗaya, sai a cake kanshi, ma'ana a cake kanshi a ƙasa. In an cake kanshi, sai a ajiye shi gefe, a ƙara ɗauko wani alƙalamin, a ƙara rubuta ƙul a'udhu bi rabbil falaki ƙafa ɗaya. Kowane alƙalami ɗaya za a rubuta ƙul a'udhu bi rabbil falaki ƙafa ɗaya. In ka lissafa gaba ɗaya, ƙul a'udhu bi rabbil falaki ta tashi ƙafa 41. Kaga kowane alƙalami an cake shi, sai a samu waje, za a samu waje kaman kwano silba kenan, sai a saka su a ciki gaba ɗaya. Ana buƙatar alƙalamin munan nan su zama toka, alƙalamin munan nan su zama toka, ka ƙona su. Dan uwa, daure rufe ido ka sha mamaki. In an yi wannan rubutun sai ka wanke shi, kuma tokan alƙalamin nan sai ka ɗibi kaɗan ka zuba a wannan rubutun, kaɗan ka zuba a wannan rubutun ka sha. Dan uwa, kar ka sake kana yin dafa'i baka ba iyalinka, kuskure ne. In kana dafa'i to ba wa yaranka, za ka sha mamaki. Na baya saboda Annabi Muhammadu a sallallahu alaihi wasallam, ine mu kowa fatan alheri daga ni yaron malam mai guguwa, masoyin manzon Allah. A yan uwa, duk wanda ya kasance yana da buƙata ko yana damuwa, duka ne ma ake wajen Allah. Amma in za ka yi bayani, ka yi bayanin ka direct abin da ya kawo ka da ikon Allah. Da ka yi sallama mun gaisa, to sai ka je yara bayanan ka abin da ke damun ka, insha Allah. Allah zai yi mana gaba ɗaya. Ine ma kowa fatan alheri.